بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai suna Bughyatu Kulli Muslim min Sahihil Imami Muslim, wanda Fadilatu Sheikh Muhammad bin Muhammad bin Abdullah al-Marakishi ya rubuta. Idan ba manta ba, a darasinmu wanda ya gabata mun shiga babi wanda yake bayani dangane da yadda ake zikiri a musulunci da kuma abin da ake nufi da kalman zikiri a shari'ance. Kamar yadda malamai suka yi bayani, abin da ake nufi da zikiri shine ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutum ya ambaci Allah, ya girmama shi, ya yaba masa, ya san cewa shine mamallakin komai da kowa, shi ya halicci kowa da kowa. To wannan shine ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ambato yana iya kasancewa ta hanyar karatun Kur'ani, ta hanyar aikin ibada, ta hanyar faɗin waɗansu kalmomi waɗanda aka samo su daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda makaranta falin subhanallahi wa bihamdi, ko la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, da waɗansu kalmomi makamantan wannan. A hadisin mu na yau, hadisi na 476, ana Abi Huraira radiyallahu anhu qal, an karbo hadisi daga Abu Huraira, Allah ki kare yadda da shi, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ya ce, kalimatani khafifatani alal lisan, kalmomi guda biyu masu sauƙi ne a bisa harshe. Bi ma'ana mutum idan zai furta akwai sauƙi ƙwarai da gaske domin ba su da nauyi. Kuma daɗin daɗawa waɗannan kalmomi ba gagara gwari ba ne, balle a ce mutum ba zai iya ainihin ambatonsu ba. Kalmomi ne masu sauƙi a bisa fatan baki, su ne kafifata ne alal lisan, masu sauƙi ne a bisa harshe, fatan baki kenan wajen furtawa. Sakilatani fil mizan, amma suna da nauyin lada ko kuma nauyi a cikin mizanin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka ɗora su a mizani na ayyuka suna da nauyi ƙwarai da gaske, don suna jan sikeli, kamar yadda Bahaushe yake faɗa, ai ya ja sikeli, bi ma'ana ya yi nauyi kenan. Habibatani ila Rahman, kuma sifa ta uku ga waɗannan kalmomi shine Allah Tabaraka wa ta'ala yana ƙaunansu, bi ma'ana ababen ƙauna ne ga ainihin mai rahama, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala shine mai rahama, mai yawan rahama. Allah ya halitti rahama guda 100, sai ya turo mana guda ɗaya duniya. Da wannan rahaman ne uba yake tausayin 'ya'yansa, ko 'ya'ya suke tausaya wa iyayensu idan sun tsufa. Da wannan rahaman ne ainihin uwa take tausayin jinjirinta ko kuma jinjiranta ko ɗanta. Da wannan rahaman ne za ga ainihin dabba kamar a ce kaza take tausaya wa 'ya'yan tsakonta, ko kuma mage take tausayin 'ya'yanta, ko kare, ko wani abu makamancin wannan. Amma ranar tashin alkiyama Allah Tabaraka wa ta'ala zai zubo wa bayansa na ƙwarai sauran rahama guda nawa? Guda 99. Shi yasa yake cewa Bismillahir rahmanir rahim ko arrahmanir rahim.
Mai rahama kuma mai jin kai. Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai yake da ƙwaloluwar rahama da ainihin jin kai. A da akwai lokacin da aka ambata wa kafirai cewa Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama ne, shikenan sai suka ce, ah, wai wane ne mai rahama ɗin nan? Su ba su san shi ba. Wanda suka sani shine Rahmanul Yamama, wani ja'irin mutum a ainihin kasan Yamama ko wani abu makamancin wannan. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya karyata su, ya kuma ainihin kunyata su, ko kuma ya aibanta su. Hakika saboda sun faɗi wannan kalma ne ko kuma sun yi musu ne saboda tsaban taurin kai da ainihin rashin basira. Shi yasa kalman Ar-Rahman, Ar-Rahim suna daga cikin sunayen Allah ko sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa a nan maza Allah ya yi amfani da wannan kalma ta ainihin Ar-Rahman. Habibatani ila Rahman, waɗannan kalmomi guda biyu abin ƙauna ne ko abin soyuwa ne zuwa ga mai rahama. To waɗanne ne waɗannan kalmomi guda biyu wanda manzo Allah ya jinjina musu? Ya ce kalimatani khafifatani alal lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ila Rahman. Waɗanne kalmomi ne? Su ne waɗannan masu sauƙin: subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Kaga wanda ya ji bayanin nan da farko ko waɗannan bayanan da suka gabata, sai ya ɗauka waɗansu kalmomi ne masu nauyi, wato ko kuma waɗanda suke da yawa. To amma kalmomi ne waɗanda yake masu sauƙi ƙwarai da gaske. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, wa bihamdi, tare da godiya gare shi. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, al'azim, wanda yake mai girma. Saboda haka idan mutum ya duba zai ga akwai tasbihi, akwai tahmidi, sannan akwai ƙarin tasbihi a cikin waɗannan kalmomi. Ko da yake subhanallahi wa bihamdi za a ce kalma ce guda, subhanallahi al'azim ita ce kalma ta biyu. Wannan hadisi bayan Imam Muslim, Imam al-Bukhari da Imam Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Nasa'i cikin Amalul Yawmi wal Laila duk sun ruwaito wannan hadisi. Saboda haka lallai wannan ma ɗaya ne daga cikin manya-manyan zikirori wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yadda kuma manzon Allah ya karantar da a rinka yi, wanda idan an yi za a samu lada mai yawa. Sai hadisi na gaba, wa anhu aidan, har ila yau daga Abu Huraira, Allah shi ƙara yadda da shi, qal, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ya ce, aqulu, na'am, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li ana aqula, manzo Allah ya ce da in ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shamsu. Da in faɗi waɗannan kalmomi shi ya fi mun alheri da in samu abin da rana take haskawa na duniya ka kaf gaba ɗaya. So menene rana take haskawa? Daga komai kenan. Saboda idan rana ta fito tana haska duniya ka kaf gaba ɗaya. Shi yasa masu son zikiri sai su saurara su ji zikiri daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba daga bakin wanda yake karya ba, ba daga bakin ɗan cuwa-cuwa ba, ba daga ainihin dalili na shirme da kame-kame ba, a'a, daga ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzon Allah ya ce da in faɗi wannan kalma ya fi abin da rana take haskakawa. A taƙaice kana iya cewa ya fi duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Saboda ladan da Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka ba san yawan ladan da Allah zai baka ba in ka faɗi waɗannan kalmomi. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Wala ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wallahu akbar, Allah mai girma ne. Kaga a nan akwai tasbihi, akwai tahmidi, akwai tahlili, akwai takbiri. Kalmomi ne guda huɗu waɗanda kowane guda ɗaya yana iya cin gakin kansa, amma a nan sai aka haɗa su domin su ƙara ƙarfi. Daman mai ƙarfi da mai ƙarfi idan sun haɗu to sai su zama ƙarfafa. Amma idan ka samu mai ciwon ƙyar da mai ciwon ƙyar da mai ciwon ƙyar ka haɗa su, sai su zama mai Sai zamo damuwa. Allah ya kyauta. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi da Imamu Nasa'i duk sun ruwaito. Imamu Nasa'i ya ruwaito wannan hadisi a cikin Amalul Yawmi wal Laila. Kamar yadda na ambata muku a baya, lalle akwai littafai na musamman waɗanda aka yi su na zikirorin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda suka inganta ba na kame kame ba. Saboda haka shi yasa kowane malami yana cirowa gwargwadon abin da Allah ya sawwaka ko ya hore masa zai ciro domin ya fitar wa mutane. Alhamdulillah. Sai hadisi na gaba, an Sa'ad, daga ainihin Sa'ad radiyallahu an, Allah ki kare yadda da shi, qala ya ce kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce wata rana muna majalisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ya gwada manzon Allah yana da majalisa. Yasa daman majalisa, daba, maciya da duk abin da ma za a kira wannan wuri din, inda har mutane za su haɗu a bisa alheri, za su rabu bisa alheri, to lalle ana son wannan. Amma a haɗu a yi gulma, a yi munafinci, a haɗa waje ga ƙyashi, hasada, ko a yi faɗa, ko a yi ɓarna, to hakika wannan wuri babu alheri cikinsa. Shi yasa waɗanda suka taru aka ce a cikin ɗakin Allah, wa mace ma qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimul sakina wa haffatuhumul mala'ika wa zakarahumullahu fi man inda faman batta bihi amalu lam yusri bihi nasabu. Duk mutanen da suka haɗu a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, suka haɗu suna me? Suna tattaunawa a tsakaninsu, suna karanta littafin Allah, suna karanta hadisan manzon Allah, ko suna tattaunawa akan abin da zai amfani al'umman musulmi. Malamai sun yi ƙarin bayani akan wannan, sun shigar da shi ƙarƙashin wannan. Wannan shi yasa ke mitin a masallaci, ko a yi wani ofis cikin masallaci a zauna a yi mitin. Amma in za a yi mitin, a yi akan abin da zai zamo maslaha ga al'ummar musulmi gaba ɗaya. Ba a yi mitin kuskus a kulla siyasa, a yi mitin kuskus wanda za a kashe wani, ko za a je a ci mutuncin wani, ko wani abu makamancin wannan ba. A'a, in dai maslaha ce ta al'umma, to wannan taro zai zama taro ne na alheri. Amma hakika duk waɗanda suka taru wajen karanta littafin Allah ko hadisan manzon Allah, to waɗannan su ne mala'iku suke kewaye su, natsuwa take sauka gare su, sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake ambatonsa a wajen mala'iku masu daraja waɗanda suke wajensa tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma wani hadisi ya ce duk taron da aka yi aka watse ba yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, to lalle wannan taro mummunan tabo ne. Shi yasa za ga waɗansu idan za su yi jawabi su fara da salatin annabi, ko idan sun kare su kare da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abinda aka ce shine kowa ya ƙoƙari ya yi nasa, ba wai sai wani ya jagoranta ba. Mai yiwa in ka zo masallaci, za ka shiga masallaci, bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Kaga ka yi zikiri yayin da za ka shigo, ka buɗe da alheri, ka shigo cikin masallaci, ka yi sallah. A cikin sallanka akwai addu'a, akwai ambaton Allah bi ma'ana zikiri, akwai tasbihi ko takbiri, akwai salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan ka kare da addu'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannan kuma mai yiwa ka zauna ka jira liman, an zo an yi sallan jami'i. Lokacin da ka zo fita za ka ce bismillahi, da sunan Allah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, Allahumma inni as'aluka min fadlika, ya Allah ina roƙonka daga falalanka. Ka fara da salati da addu'a, ka kare da salati da addu'a da kuma zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ka shi yasa ake cewa duk ɗakunan da suka fi alheri a bayan ƙasa su ne masallatan Allah. Da wuya ka ji a yi zagi cikin masallaci, da wuya ka ji a gunduma ashar a cikin masallaci, da wuya ka ji bakar magana a cikin masallaci. Abinda za a yi ƙoƙari a yi ta faɗi shine alheri. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir Falyaqul khairan aw liyasmut. Saboda idan mutum ya shigo cikin masallaci, ya san yana kusa da Allah tabaraka wa ta'ala. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Saboda haka yana taka tsantsan wajen abin da zai faɗa, zai yi ƙoƙari ayyukan ibada zai rinka faɗa, tunda wa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da mutum yake faɗi, to raqibu da atidu suna ainihin rubutawa. Saboda haka shi yasa mutum ya lazimci masallaci, to lalle zai samu daraja a wajen Allah. Ba ka ganin hadisin Abu Huraira ne, allazi qala fihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: sab'atun yudhilluhum Allah tabaraka wa ta'ala fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Mutane bakwai wanda Allah ke ainihin ajiye su a inuwan al'arshi ranar takin alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwan al'arshi ko kuma sai inuwarsa. Ɗaya daga cikin waɗannan mutane bakwai aka ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid, da mutumin da yake zuciyarsa kullum yana rataye da masallaci. In dai yana wani wuri ne, to baya da kwanciyar hankali. Ya fi samun natsuwa da kwanciyar hankali a lokacin da ya zo masallaci ɗakin Allah. Fi buyutin azina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakat yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulub wal absar. Na'am, to wani bayani ya jamu. Sai hadisi, mun gama wannan hadisi ko? An Sa'ad, an karɓo hadisi daga Sa'ad radiyallahu an, Allah shi kare yadda da shi, ya ce kunna inda Rasulillah, mun kasance a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, muna majalisan annabi. Saboda haka in ka girka majalisa, ka tabbatar wannan majalisa ta alheri ne, ba ta ainihin tsiya ba, ba ta makaryatan 'yan siyasa ba, ba ta masu yaudaran, wato sarakuna masu yaudara ko masu mulki masu yaudara ba, ba ta ainihin 'yan cuwacuwan 'yan kasuwa ba, ko wani abu makamancin wannan. A'a, ya kasance fadanka ana ambaton Allah, majalisanka ana ambaton Allah, yalla bai honorable, ya alhaj, falonka ko kofan gidanka ana ambaton Allah. Ko da ba ko littafi a karanta ba, ya kasance an ambaci Allah tabaraka wa ta'ala. Sai dai malamai suka ce babban ambaton Allah irin wannan wuri shine a kiyaye dokokin Allah, duk abin da yake haramun ne a bari, abin da yake alheri ne a tabbatar da shi. Tunda fa idza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, sai ce me? Wazkurullaha kathiran. To zaka je kana saye da sayarwa a cikin kasuwa a ranar Juma'a kana Allah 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 ne? A'a, ai duk abin da zaka saya ka san halal zaka saya, ba za ka yi yaudara ba. Duk abin da zaka sayar ka san halal zaka sayar, ba za ka yi yaudara ba, babu cin amana, babu algos ko wani abu makamancin wannan. Sa'annan kuma idan hankali ya dawo jikinka, ka samu ka mallaki wannan abu, ka ce alhamdulillahi, ko ka ce la haula lana wala quwwa, tunda ba dabaran ka ba ne, ba ƙarfin ka ba ne. Allah ya baka lafiya, ba dabaran ka ba, ba ƙarfin ka ba. Allah ya baka kuɗi, ba dabaran ka ba, ba ƙarfin ka ba. Wani kuma tsaban wayo Allah ya baki, to ba dabaransa ba ne, ba karfinsa ba ne. Wani Allah ya baki ilimi, ba dabaransa ba, ba karfinsa ba. Ko ma menene Allah ya baka, ba dabaran ka ba ne, ba ƙarfin ka ba ne. To idan ka ce alhamdulillahi, to ka yi zikiri wa Allah. La haula wala quwwata illa billah, ka yi zikiri wa Allah. Allah ya taimake mu. Saboda haka lalle majalisa ta kasance majalisa ta alheri, ta kulla alheri. Faqala, sai manzo Allah ya ce, a ya'jizu ahadukum, yanzu ɗayan ku ba zai iya ba, yanzu ɗayan ku zai kasa, an yaksiba kulla yawmin alfa hasana, kowace rana ya aikata aiki kaman guda 1000. Gabobin ɗan adam guda nawa ne? 300 da nawa? 360. Wa ya faɗa? Manzo Allah. Kawo hadisin. Lalle hadisi ne tabbatacce, kowane ɗan adam yana da gaɓoɓi guda 360. A kowace rana ana son ka yi aikin alheri ko sadaka gwargwadon yawan gaɓoɓin da suke jikinka guda 360, da manya da ƙanana. Idan mutum ya Ya yi ayyuka kamar 360, to ya kuɓutar da kowace gaba daga azabar Allah kenan ranar takin alkiyama. To amma manzo Allah sai ya karanta ya ce in ka ce subhanallah, kai zikirin Allah, to duk jikinka ne. Kaga duk gaɓoɓi guda nawa? 360 sun ambaci Allah. Da manzo Allah ya faɗi ayyukan alheri daban-daban, a ƙarshe sai ya ce me mutum ya sallan walaha raka biyu. Ko da yake mutanen mu sun ce sallan walaha na tsofi ne, wai duk wanda yake sallan walaha to zai mutu da wuri. To ƙarya kuke yi. Don saboda babu hujja a kai. To an ce sallan walaha na tsofi ne, wai idan mutum yana yaro ko yana saurayi ya sallan walaha zai mutu da wuri. To wannan magana ƙarya ce, kamar yadda yara suke faɗi, zuƙi ta malliya ce, bi ma'ana babu dalili, kawai an sharo ta ne. In Allah ta'ala ya baka daman yin sallan walaha raka'a biyu ko huɗu ko shida ko takwas, to kai ƙoƙari kai, amma ka ɗauki abin da zaka iya. Li'anna Allah Tabaraka wa ta'ala la yamallu hatta tamallu. Allah baya kosawa sai idan ka kosa. Kuma Allah yana karɓan aiki ne wanda mutum yayi, wato ma dawama alaihi sahibuhu wa in qalla, abin da ka dawwama kana yi komai ƙarancin wannan aiki. Saboda haka ko da raka biyu zaka ɗauka kana yi, to akalla ce kowace rana kai sallan nafila ko wala raka'a biyu, to waɗannan gaɓoɓi guda 360 ka yanta su daga wuta a cikin wannan 24 hours, sauran kuma wani next 24 hours din insha Allah ta'ala. Saboda haka shi yasa dan adam yana da gaɓoɓi guda 360 akalla. Ana son aikin alheri a kowace rana to guda 360. To sai ga manzo Allah ya ce, shin za ku iya ayyuka guda 1000 a kowace rana, kyawawan aiki guda 1000? To me sahabai suka ce? Wasalahu sa'ilun min julasa'i, sai wani daga cikin sahabbai wanda yake majalisan annabi, majalisa ta alheri, sai ya ce kaifa yaksibu ahaduna, ya ce ya manzon Allah, ya za a yi a ce ɗayanmu ya aikata aikin alfa hasana, kyawawan aiki guda 1000 a cikin wuni guda? Ai yana da wahala. Kala, sai manzon Allah ya ce to gashi abu ne mai sauƙi, yusabbihu Allah, yayi tasbihi wa Allah miyata tasbiha, tasbihi guda 100 kacal, fa yuktabu lahu alfu hasana, sai Allah ya rubuta masa lada na kyawawan ayyuka guda 1000. Saboda kowane guda ɗaya ya ɗauki nawa? 10. Wal hasanatu bi ashri amsalha. Saboda haka in kai 10 times 100 zai ba da nawa? Zai ba da 1000 ɗin. Zai yi wahala a ce mutum ya aikin alheri, Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta masa lada guda ɗaya. Allah ta'ala da kansa ya ce wal hasanatu bi ashri amsalha. Manzo Allah ma ya daɗar jaddadawa. Shi yasa kullum za ka yi aiki ka sanya ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Man samma samma Allahu bihi, wa man ra'a ra'a Allahu bihi, wa man yusammi yusammi Allahu bihi, wa man yura'i yura'i Allahu bihi. Saboda haka za ka yi kai aiki domin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zan kai guda ɗaya aka rubuta maka lada ɗaya, daga nan kuma sai aje 10, daga nan kuma sai aje ba iyaka. Allah shine kaɗai ya bar wa kansa sani. Amma ka ce duk waɗannan ayyuka, sadaka kuma tafi muhimmanci. Saboda masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Kaji sadaka kenan wanda za ka yi ma waɗanda ya cancanta a yi musu, akwai lada mai yawa ƙwarai da gaske. To akwai tattaunawa mai zafi a tsakanin malamai da sadaka. Shin sadaka ba aikin alheri ba ne? Don a dunkule in ka ce aikin alheri, sadaka ta shiga ciki. Idan ka ce sadaka kuma, to ba kowane aikin alheri ne zai shiga ciki ba ta wani ɓangare, ta wani ɓangare kuma kowane aikin alheri zai iya shiga ciki. Domin manzo Allah ya ce mutum ya yi sadaka da kaza da kaza da kaza, ka ce koda da kyakkyawan kalma. Ka samu dan uwanka yana hutawa, assalamu alaikum, kai masa sadaka da wannan assalamu alaikum. Ba addu'a kai masa ba, ka masa sadakan addu'a. Ko kuma ka same su da yawa, assalamu alaikum, sai ga wani yana ta fama yana nishi, ka ce sannun ka dai, sannun ka dai ɗin nan kalma ce mai kyau, kalima alkalima at-tayyiba, kalma mai kyau yana daga cikin hanyoyin sadaka.
Wanda mutum zai yi ya samu lada mai yawa, ya kame sharrin gabarin mutane. Kun za akwai wani in ya wulka ya je ya shirya maka wani abu, da kyar za ka sha. To kamewa ma gabarin sharri an kira shi da sadaka, wani waje an kira shi da aikin alheri. To sai ga suna shiga cikin juna. Allah ya samu dace. Almuhim, duk mutumin da ya yi tasbihi wa Allah sau 100, to Allah zai rubuta masa lada na kyawawan ayyuka guda ainihin 1000, au yuhattu anhu alfu kati'a, ko kuma idan ya tara laifuffuka masu yawa sai Allah ya tunkuɗe masa laifuffuka ɗaya har guda 1000. Wala yazlimu rabbuka ahada, ubangijinka baya zaluntan kowa. Yana iya yiwuwa in aka je ya kara maka kyawawan ayyuka, to ga munanan ayyuka kuma ka tara su sun yawa. To Allah ta'ala shi ya san wanne ne ya fi dacewa, ko a kara maka kyawawan ayyuka guda 1000, ko kuma a tunkuɗe maka miyagun ayyuka kaman guda 1000 domin ka samu kuɓuta. Allah ya kuɓutar da mu. To wannan tasbihi din idan aka tambaye ka ko aka baka zaɓi, wani tasbihi za ka ɗauko? Wani tasbihi ne mai wannan tarin gara ɓasa? Me ake bukatan ka faɗa? Subhanallah, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Wani tasbihi ne? Alal aqalli shine kace subhanallahi, sarki ya tabbata wa Allah. Saboda ka samu ka yi kaman guda 100. To da wannan ne waɗansu suke cewa inda carbi yake amfani kenan ga mutumin da bai iya lissafi ba. Amma in har za a kawo kuɗi ka lissafa babu carbi, to yaya aka yi dariya ban kammala maganan ba? Wato akwai rashin gaskiya kenan ciki. Eh, shi yasa manzo Allah ya karantar da mata ya ce ku yi tasbihi da yatsunku, waɗannan ranar tashin kiyama za su yi magana kuma za su yi shaida. Shi yasa mutum ya yi ƙoƙari ya yi da yatsun hannunsa na dama. In ka samu ƙwararre wanda ya kwana biyu ka ce ya koya maka lissafi da yanka yankan yatsu ko da gaɓoɓin yatsu, zai koya maka. Shi yasa kullum muke fifitawa mutum idan zai yi tasbihi ko tahmidi ko tahlili wanda manzo Allah ya ba da adadi zai yi adadinsa, to yayi da yatsu, musamman ma waɗanda ake bayan sallah. Ina fata an gane. Amma baicin bayan sallah, to a duk inda za ka yi tasbihi ko tahmidi to baka da iyaka. Don ko 100 ɗin nan da aka ambata an faɗa mana falalan 100 ne, da za ka ƙara ka je 150 ko 200 ko fiye da haka, to fa Allah tabaraka wa ta'ala zai ƙara maka. Sannan kuma in ka yi ƙasa da haka nan ma kana da lada, amma da so samu ne ka yi 100 ɗin. Amma ka ga na bayan sallah wannan a lissafe suke, ko dai ka yi goma goma 30 kenan, ko ka yi 11 ɗaya 33 kenan, ko ka yi 25 biyar guda 100 kenan, ko ka yi 33 uku, sannan ka cika 100 ɗin da la ilaha illallah wahdahu la sharika la har ya zuwa ƙarshe, kaga 100 kenan. In dai baka ɗauki wannan ba to ka ɗauki wancan, idan baka ɗauki wancan ba to ka ɗauki wannan. Amma ka ɗauko wani saɓanin waɗannan to ka zan ɗan bid'a, kuma ka yi bid'a. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wala azabul akhirati ashaddu wa abqa. Idan ka ƙetare iyaka to Allah ba zai baka lada ba, kuma azaba tana nan tana jiranka. Shi yasa malamai suka ce inda aka ambata na bayan sallah ɗin nan ka tsaya, amma a nan da safe ko da rana ko da yamma ka yi ɗarin da ake buƙata, to shikenan, sauran kuma ba sai ka yi lissafi ba. Shi yasa babu amfanin carbi, babu. Ka zauna kai ta subhanallah ko kai ta astaghfirullah. Maza Allah yana yi sau 70 zuwa sau 100, to kai ta yi ba iyaka. Ka ce ya Allah laifina da yawa, saboda haka gara in yi da yawa ba tare da ka lissafa ba. Idan ka yi haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya gafarta maka. Innahu kana gafara, lalle Ubangiji ya kasance mai yawan tuba ne, Allah ya gafarta mana. Na wala hadisi bayan Imam Muslim, Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i a cikin littafinsa Amalul Yawmi wal Laila duk sun ruwaito wannan hadisi.
Saboda haka shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake tabbatar mana da ainihin kalman zikiri na subhanallah, kuma kalma ce mai daraja, musamman ma mutum ya yi sau 100, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi lada tamkar da ya aikata kyawawan ayyuka guda 1000, ko kuma za a tunkuɗe masa miyagun ayyuka, laifuffuka daga cikin laifuffukansa guda 1000. Allah ya samu dace. Sai wani zikiri kuma, wa anhu aidan qala, har ila yau an karbo daga Sa'ad, Allah shi kare yadda da shi, ya ce ja arabiyun, wani mutumin ƙauye ya zo. Arabi balarabin ƙauye, jam'insa al'arabu, ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzala Allahu ala rasuli. Jam'i kenan shine al'arab, mufrad singular shine arabi. Na'am, wani balarabin ƙauye ko mutumin ƙauye ya zo ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, faqala, ya zo wajen annabi ya ce allimni kalaman aquluhu. A saurara da kyau, za ku ji ƙauyanci a cikin wannan hadisi. Eh, kuma ƙauyanci mai amfani, don kada wani ya kai gaba. Ƙauyanci mai amfani. Dama sahabbai, kamar yadda Anas dan Malik ya ce, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da la tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha hina yunzal alquran tubda lakum, sai ya kasance tun daga lokacin to sahabbai ba su cika zuwa kai tsaye su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, amma suna tare da shi, suna Allah Allah mutum ya zo daga ƙauye, tun da shi bai san dokoki ba, in ya ga dama duk abin da ya ga dama zai yi, in ya zo daga baya a gyara shi ko a gyara masa. Kuma kun ga manzon Allah mai tsananin haƙuri ne. Ka duba ka ga wani katon ba kawai ya zo masallacin Annabi kawai ya je tsuga fitsari, sahabbai suka tashi za su cinye shi, don kalman da aka yi amfani da ita kalma ce ta razanarwa. Amma manzo Allah ya ce ku ƙyale shi, sai da aka bar shi ya gama ainihin bawalinsa. Sannan manzo Allah ya ce masahabban su je su ɗebo ruwa guga guda su zuba akan wannan fitsarin ƙato. Daman fitsarin ƙato in ana son a tsarkake shi to shine sai a zuba ruwa a yi dobulin ɗinsa, don ba haka ba ba zai tsarkaku ba. Allah ya kyauta. Saboda haka bayan an zuba shikenan sai aka zo a karantar da shi a hankali cewa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Saboda haka mutane za su zo daga wurare daban-daban su yi ƙauyanci, manzon Allah ya ƙyale su, kuma abin da duk suka yi tambaya idan ya sani sai ya sanar da su, idan kuma wahayi ne aka saukar sai ya sanar da su. Kaga sauran sahabbai sun samu ainihin ilimi kenan. To da haka suka yi ta tara ilimi, suna Allah Allah, mai yiwa ma har addu'a suke yi wani ya zo ya tambaya domin ya warware musu. To shine wannan ba kawai da ya zo sai ya tambayi annabi, me ya ce? Allimni kalaman, ya ce ya Rasulallah, ka sanar da ni wata kalma a ƙuluhu wanda zan rinka faɗi ina girmama Allah, wanda kuma zan samu lada mai yawa. Kun san mutane akwai son falala, akwai son falala. Aiki mai wahala sai ya ce da Allah ko za a faɗa min wani mai ɗan sauƙi wanda zan yi samu lada mai yawa. To mutane sun fi son wanda su ba za su ji jiki ba, ba za su yi amfani da ƙarfinsu ba, ba za su yi amfani da kuɗinsu ba. Alhali wato kowanne yana da darajarsa, kuma kowane mutum da abin da Allah ta'ala ya hore masa wanda zai samu falala mai yawa. To in Allah ya hore maka da dama, to ka yi amfani da su duka tun kafin waɗannan ɗin su zo ko daman ta zo ta kuɓuta. Ka yi amfani da rayuwarka tun kafin rayuwar ta ƙare, ka yi amfani da samartakanka kafin samartaka ta ƙare, ka yi amfani da dukiyarka kafin ka zo ka tsiyace baka da komai, ko in ma baka tsiyace ban ka mutu to fa baka iya tabuka komai. Ka yi amfani da iliminka tun kafin Allah ya ƙwace ya karɓi ranka gaba ɗaya. Ka yi amfani da rashin aikin yi a lokacin da baka da aiki, ka yi waɗansu ayyukan ibada, ka yi aikin alheri tun kafin shagulgula su zo su mamaye ka, ka kasa taɓuka komai. Ka yi amfani da lafiyanka kafin rashin lafiya ya ainihin same ka. Shi yasa ka yi amfani da dukkan damanka tun kafin rashin daman ya zo ya same ka. Abinda annabi yake nufi kenan. To wannan bawan Allah ya zo ya tambayi kalma. To me manzon Allah ya ce masa? Qala qul, sai annabi ya ce ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathiran subhanallahi rabbil alamin La haula wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim. Maza Allah ya haɗa masa addu'o'i da dama, sai ya faɗa masa. Menene fassara? La ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, hailala kenan. Wahdahu la sharika la, shi kadai ne baki da abokin tarayya, karfafawa ne. Allahu akbar kabiran, lalle Allah mai girma ne. Walhamdulillahi kasiran, godiya ta tabbata wa Allah, godiya mai yawa. Allahu akbar kabiran, wannan takbiri ne. Walhamdulillahi kasiran, wannan tahmidi ne. Subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, wannan tasbihi ne. Rabbil alamin, ubangijin halittu, wannan karfafawa ne. La haula wala quwwata, babu dabara kuma babu ƙarfi, illa billah, sai ga Allah. Wannan kuma na ainihin tabbatar da kaskantar da kai ne ga Allah da kuma gwada girman Allah. Al-aziz, mabuwayi, sifa ce ta Allah. Al-hakim, mai hikima, sifa ce ta Allah. Yasa yake ce Abdulaziz Abdul Hakim, Abdulaziz Abdul Hakim. Na'am, to kaga waɗannan kalmomi girmama Allah ne. Kala, sai ba kauye ya ce, haula ili rabbi, ya ce ya manzon Allah, ai wannan na ubangiji na ne, famali, ni kuma ina nawa? Kala, sai annabi ya ce, to tunda kana neman naka, qul Allahumma ighfirli, Allah ka gafarta min, warhamni, ka min rahama ko ka ji kayina, wahdini, ka shiryar da ni, warzuquni, ka azurta ni. Rayuwa sai da dukiya, sai da kuɗi. Allah ya ba mu mai albarka. Wa afini, ka bani lafiya. A wata ruwaya maza Allah yakan sanar da duk wanda ya musulunta irin wannan kalma. To kaga tambayan ba kauye yayi amfani ko bai yi amfani ba? Yayi amfani. Don da zai tsaya a wancan din girmama Allah, manya-manyan bayan Allah suna girmama Allah tabaraka wa ta'ala, ba su cika tsayawa suna feɗe damuwansu dalla-dalla ba. Wani kawai in ya zo ya ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, shikenan. Baya da lafiya, addu'an da zai kenan. Baya da kuɗi, addu'an da zai kenan. Yana neman wani abu, neman aure, addu'an da zai kenan. A harkan kasuwanci, addu'an da zai kenan. Damuwan gida, addu'an da zai kenan. Damuwan waje, addu'an da zai kenan. Shi dai rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amma ya tsaya yana cewa kai ya Allah, wajen neman nan akwai gumurtsu ƙwarai da gaske, mutane iri-iri suna ta fitowa, Allah kamar maganin su ɗaya bayan ɗaya, Allah ka san. A'a, shi ba ya ɓata lokaci yana wani bayani dalla-dalla. Ina ba ta an gane. Shi yasa aka ce da za ka tsaya kana tahalili ya ishe ka, ko ka yi tahmidi ya ishe ka, ko ka yi takbiri ya ishe ka, ko ka yi ainihin la haula wala quwwata illa billah ya ishe ka. Duk waɗannan kalmomi idan da za ka yi su to sun ishe ka. Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya yi bayani a can farko, mun shimfiɗa, mun faɗa a matsayin shimfiɗa cewa duk wanda ya ambaci Allah to Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ina tare da shi. Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Sa'annan kuma duk wanda ya nemi kusanci zuwa ga Allah, ya nemi kusanci da ainihin zira'an, Allah ta'ala ya ce taqarrabtu ilaihi ba'an wa man ja'ani yamshi ataituhu harwala. Duk wanda ya matsa kusa da Allah kaman zira'i guda, to Allah tabaraka ta'ala zai matso da yawa, zai rage ainihin abin da ke tsakanin su kaman me, kaman kamu guda. Kaga ya ƙara kenan. Shi yasa dama Allah ta'ala yakan ƙara ne a bisa abin da mutum ya aikata. Amma in dai don tsagoran aikin ne, wannan ba zai shigar da mutane aljanna ba, kamar yadda manzon Allah ya bayani a cikin wani hadisi. Saboda haka lalle ba kauye a nan ya kyauta ƙwarai da gaske, ya ce ha'ula ili rabbi, ai waɗannan kalmomi na Allah ne, hailala da ainihin takbiri da tahmidi da tasbihi da faɗin la haula wala quwwata illa billah. Famali, kuma wanne ne nawa wanda zan san nayi wa kaina? Shine manzo Allah ya ce ka ce Allahumma ighfirli warhamni wahdini warzuqni wa afini. Yasa duk lokacin da zaka yi addu'a sai kai ƙoƙari ka sa wannan: Allah ka gafarta min, Allah ka ji kaina, Allah ka shiryar da ni, Allah ka azurta ni, Allah ka bani lafiya. Kaga waɗannan alheri kenan na duniya da lahira.
Domin matukan Allah ya amsa maka waɗannan, to shikenan ka zama ɗaya daga cikin waliyan Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Na'am, sai ƙarin bayani. Ana bi Malik, daga Abu Malik al-Ashja'i ana bihi, daga babansa radiyallahu an qala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ya kasance yu'allimu man aslama, duk wanda ya musulunta yana karanta da shi wannan kalma. Ina masu da'awa, ku saurara da kyau, ko ya kamata ku riƙe wannan hadisi ku haddace, wanda za a je a yi musu da'awa waɗanda yake ba musulmi ba ne su karɓi addinin Allah. A cikinsu za ka samu tsofi waɗanda sun riga sun gama da rayuwa, shekara 80 ko 70 ko 60 da wani abu ko ma 90, za a gama mai yiwuwa sun fara rudewa. Saboda haka ko an karantar da su Fatiha da surori ba za su iya rikewa ba. In ka karantar da su yadda ake sallah yadda ya kamata, ba za su iya ba, sun riga sun tafi. To akwai kalmomin da annabi yake sanar da wanda ya musulunta wanda zai rinka yi domin saboda ya samu sauƙi, ya samu rahama daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanne kalmomi kenan? Ya kulu, yakan ce Allahumma gfirli warhamni wahdini warzuqni. Shi yasa masu da'awa sai ku riƙe waɗannan kalmomi, ku rinka sanar da waɗanda suka karɓi addinin Allah, yaransu, manyansu, matansu da ainihin mazajensu, kowa da kowa. To amma kuma lokaci guda an ka faɗa musu zai ce kalmomin akwai nauyi, ce ba zan iya ba. Shi yasa da inda aka je a karantar da mutane suka karɓi addinin Allah, to sai ya ajiye musu mai karantarwa, ya ajiye musu mai karantarwa wanda zai rinka karantar da su. Shi yasa kun ga idan abin ya kama, ya kamata duk mu koma ƙauye. Sai a koma ƙauye a je su ma na karantar da su. Shi yasa wata rana dole a kashe karatu domin saboda a je su ma a yi musu nasu. Amma yanzu ga dukkan alamu duk waɗanda suke cikin birane sun fi amfana. Duk wanda kake ganin sa ka gan shi a cikin birni, idan ka gan shi bai san yadda ake sallah ba, bai san salatin annabi na gaskiya ba, bai san yadda ake azumi ba, to ganganci ne, kuma in ya je lahira zai sha wahala. Amma kaga waɗanda suke cikin ƙauyuka da menene su, in ma za a kama su ta inda Allah zai kama su ta rediyo. Kwarai da gaske. Don za ka samu ainihin makiyayi a cikin daji ko ɗan farauta wanda zai fita yi mako guda cikin daji ba tare da ya dawo gida ba, amma akwai ƙaramar rediyo tattare da shi. Duk labaran duniyan nan ka sani, amma baka san yadda ake salloli guda biyar ba, kamsa salawatin katabahunna Allahu alal ibad, baka sani ba, to zaka sha wuya ranar tashin alkiyama. To amma kaga mutumin da yake shi ma bai waye ma da maganar rediyo ba, bai waye da maganar talabijin ba, shi wahala kawai ya sani da rayuwarsa yadda ya ga dama ko da rayuwar dabbobi. To kaga waɗannan su suna da ɗan sassauci ƙwarai da gaske, kuma lalle wannan addu'a tana da muhimmanci a wajensu. Dole wani lokaci a rinka ba su lokaci a je a karantar da su, a yi musu bayanin addini sama-sama, abin da suka ɗan fahimta sai a ƙyale su, sai bayan kwana biyu kuma a je a sake kara musu. Allah ya taimake mu. Saboda haka duk wanda ya karɓi addinin Allah, annabi yana sanar da shi wannan addu'a: Allahumma ighfirli, Allah ka gafarta min, warhamni, Allah ka ji kayina, wahdini, Allah ka shiryar da ni, warzuquni, Allah ka bani arziki duniya da lahira. Wani hadisi bayan Imam Muslim, Imam Ibn Majah ya ruwaito wannan hadisi. To har ila yau wannan yana daga cikin abin da ake karantawa cikin sallah. Idan kai ruku, kai sujada ta farko, in ka dago kafin kai sujada ta biyu, to manzo Allah yana karanta wannan addu'a tsakanin sujada ta farko da sujada ta biyu a sallan farilla ko a sallan nafila, kuma a cikin kowace raka, saboda muhimmancin addu'a. Wato musulmi dan gata ne a wajen Allah gaskiya. Sai ka ji wannan addu'a ne zaka riƙe, ko wancan ne ko wancan ne, domin kowace da falalanta. To sai ka zaɓi mai sauƙi ko mai arha, sai ka fara rikewa. Idan ka iya, bayan kwana biyu kuma sai ka sake samun wani mai sauƙi ko mai arha. Abin da nake nufi da arha shine wanda kana ganin nan da nan zaka iya haddacewa, sai ka dukuba kai ta yi.
To kafin wani lokaci zai ga ka haɗa addu'o'i masu yawa. Shi yasa za ga mutum ya zo ya tsaya yana alkunutu, ko kuma ya zo ya tsaya cikin dare yana salloli, ya shiga cikin damuwa, za ga duk addu'an da zai iya tunawa zai karanta, sai ya ɗauki minti 30 ko awa 1 yana addu'a, kuma ba tare da ya sake maimaita wata addu'an ba. Kaga wannan idan ya yi dace, Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓa. Allah ya taimake mu. To ga ƙarin bayani har ila yau. Ma yad'u bihi al-insan, daga cikin addu'o'in da ɗan adam zai rinka yi na yau da kullum, su ma suna daga cikin zikiri. Wa anhu qala, daga Abi Malik al-Ashja'i, daga babansa, Allah shi kare yadda da shi, ya ce kana ar-rajulu idza aslama, idan mutum ya musulunta, allamahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama as-salata, sai annabi ya sanar da shi sallah. Yasa aka ce wajen karatun Fatiha, idan ba zai iya karanta Fatiha ba, to sai karanta wannan Allahumma ghfirli warhamni wa hadini warzuqni, shikenan. Ba zai iya Fatiha ba, sai ka karanta da shi wannan. In ya karanta kawai sai ya ruku abinsa. Eh, ba zai iya Fatiha da sura ba, baki yayi nauyi ko yare ya cinye bakin. Kaza akwai wani zaka ce masa alhamdu sai ya ce alqandu. Ana alhamdu yana alqandu. A'a, to wannan ba za a daidaita ba, lallai akwai aiki. Allah ya kyauta. Thumma amarahu an yad'u bi hadhihi al-kalima, sai manzo Allah ya sanar da shi ya yi addu'a da waɗannan kalmomi. Wannan yana da tabbatar mana da cewa lalle addu'a zikiri ne. Mutum ya zauna yana addu'a, to yana zikirin Allah, tunda duk yadda aka yi da sunan Allah zaka kira. Maza Allah yakan ce ma wanda ya musulunta, ya ce Allahumma ighfirli warhamni wahdini wa afini warzuqni. Kalma guda ɗaya ne aka samu ƙari kamar ta sama. Allahumma ighfirli, ya Allah ka gafarta mun, warhamni, ya Allah ka ji kaina, wahdini, ya Allah ka shiryar da ni, wa afini, ya Allah ka bani lafiya, ka kuɓutar da ni daga sharri kowane iri ne. Kaga ko da bai iya karanta kulakuzai ba, in ya samu wannan ma yayi. Warzuquni, ya Allah ka azurta ni. Bayan manzo Allah ya sanar da shi sallah, shi yasa aka ce daman duk wanda ya musulunta to za a sanar da shi yadda yake sallah, ma babu matsi. Idan za ka yi sallah, ce to ka je ka yi tsarki, amma tsarkin nan sai in baka da tsarki, ka yi bawali ko wani abu, sai ka ɗauki buta sai ka shiga banɗaki, ka ce to sai ka shiga, amma ba ka shiga da shi ba kuma. In ka ɗauki buta ka shiga banɗaki zai riƙe a kansa. Ka ce to na je na yi bawali na yi tsarki, saboda haka in ka yi bawali ko ka yi ba haya to dole ka yi tsarki kafin ka yi alola, to zai riƙe. Sai dai in ba gidaje ne. Sannan idan ka fito kuma sai ka yi alola, sai ka gwada masa yadda ake alola. Ka ce bismillahi, me ka ce? Bismillahi. Sake maimaitawa, bismillahi. In ya tashi fada ya ce bismillahi, ka ce a'a bismillahi. A cikin sauƙi, don ina jin bismillahi, kun gani ma na faɗe shi da kyar. Ka ce bismillahi ya fi wahala akan bismillahi. Bismillahi ya fi sauƙi. Kar ka ƙara masa da cewa wai aka a'a, ka bar shi kawai. Ka ce ai farillai guda kaza ne, sunnoni guda kaza ne, mustahabbai, abin da ke batawa kuma, to za ka ruɗa shi, sai ce kai musulunci na fasa. Ka gyale shi kawai, kai bismillahi, kai alola. In ka gama kuma sai ka yi addu'a. Ka ce zai tambaye ka ya na ga kai shiru, addu'a nake yi. Menene addu'an? Ka faɗa masa. In ya ji zai iya, shikenan, ba zai iya ba zai ce to zan iya canzawa da wani? Ka ce eh, za ka iya canzawa da wani. Duk waɗannan abubuwa zikirin Allah ne. Sannan sai maganar sallah. Idan aka zo ga yadda ake tada ikama, wai wai ikaman nan ba zan iya ba, so zo ka yi kabbaran harama, Allahu akbar kan za ka iya. Allahu akbar, ka ce Allahu akbar, ka ce Allahu akbar. Min wani lokacin za ka koya masa sai da buɗe ido. Ka ce Allahu akbar, ka ce Allahu akbar, ka ce Allahu akbar. Kaga sai ya kaɗan buɗe masa ido, to zai ga ya gyara, ya ɗauka nan da nan. Allah ya taimake mu. Saboda haka lalle wannan yana daga cikin nau'in zikiri. Za da fi riwaya an, a wata riwaya akwai ƙarin bayani. Fa inna haula, lalle kaga waɗannan kalmomi, tajma'u duniyaka wa akhirataka. Maza Allah ya ce zai haɗa maka duniyanka da lahiranka. Wannan fa duk an gina ne fa akan abin da ba kawai ya tambaya. Kaga ba kauye a nan yayi abin kirki ƙwarai da gaske.
Kuma ya amfani al'umma har ya zuwa yau. To Allah ya samu dace. Sai hadisi na gaba, za a sake ambata mana falalan wani zikirin. Wannan hadisi babban hadisi ne, don hadisin manya ne, hadisin Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu anhu. Saboda haka tunda hadisin manya ne, to zikirin ma ko addu'an ma babbar addu'a ce, manya sai manya. Kana Abi Bakar ne Siddiq radiyallahu anhu annahu qala li rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaji manyan sahabbai. Wata rana Abubakar dan Abi Quhafa ya ce wa manzon Allah, ya ce allimni du'a'an, ka sanar da ni addu'a, ka sanar da ni addu'a na musamman ad'u bihi fi salati, wanda zan rinka yi a cikin sallah na. Ah, me yasa Abubakar ibn Abi Quhafa yi wannan tambaya? Shi ba sa'an annabi ba ne? Shekaru 3 kacal annabi ya bashi, ba tare suka tashi ba, ba abokin annabi ba ne, kuma daɗin daɗawa masu rikin annabi ne. Da wanda ya baka ya da wanda ka bashi ya, wane ne babba? Wanda ya bayar shi ne babba ko? Saboda baba ne, ko ba haka ba ne? Eh, ai haka ne. Amma abin da yasa kuke tare da ji, wato kada in ɗauke ku in kai ku can ne yasa. Abubakar ibn Abi Quhafa duk da waɗannan matsayoyin da yake da shi yana tambayan manzon Allah. Wannan ya gwada maka girman kai rawanin tsiya ne, kada ya hana ka tambaya abin da baka sani baka ce ba za ka yi tambaya kai ba. Kuma duk wanda kake tare da shi zai amfane ka da ilimi ne, zai amfane ka da alheri ne. Amma kawai ba dai a zo a zauna kawai a lebe kewa ba. Saboda haka da ilimi ne da alheri. Duk zaman da za ka yi da mutum inda babu ilimi babu alheri a ciki, a taƙaice babu alheri, to ya zama haɗuwan banza. Wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutum guda biyu waɗanda suka haɗu domin Allah kuma suka rabu domin Allah, me ya haɗa su? Allah. Ko da sun rabu ma me ya raba su? Allah. Me yiwa mutuwa ita ta raba su. Saboda haka Abubakar ibn Abi Quhafa ya karantar da mu ainihin darussa masu yawa. Don matsayinka, to abin da baka sani ba ka yi tambaya akai, ko kuma ka yi roƙo. Roƙon inda ya dace, ka roƙi abin da ya dace, ba wai kai ta roƙon kuɗi, kai ta roƙon kaya, kai ta roƙon kaza ba. Wannan roƙon duniya ba alheri ba ne. Ka roƙi duniya ba alheri ba ne. Amma in ka shiga matsatsin da za ka yi roƙo, to musulunci ya baka dama ka yi roƙo, kamar yadda ya zo a hadisin Kabisa. Mutumin da da yake da kuɗi amma yanzu ya tsiyace, wannan an ba shi dama ya yi roƙo har sai ya samu abin da zai rufe asirinsa a gidansa. Mutumin da talauci ya same shi ya rasa yadda zai yi, mai yawa ma yana tafiya yana sumbatu saboda tsaban talauci. Kowa ya gan shi gashi a larme, a murƙushe, a goge, a tankaɗe, har a samu waɗansu daga cikin danginsa su ce kai wallahi wane, a samu mutane guda biyu su ce ko mutum uku su ce wane yana fama da talauci. To wannan ya halatta ya roko ya samu abin da zai rufe asirin kansa. Sannan wa rajulun tahammala hamala, sai mutumin da ya ɗauki nauyi zai sasanta a tsakanin mutane, ya yi ƙoƙari zai sasanta a tsakanin mutane, ya halatta ya roƙo domin saboda ya sasanta a tsakanin waɗannan mutane. Yana gamawa kuma shi kenan. Maza Allah ya ce waɗannan an ba su dama da kuma waɗansu kamar yadda ya zo a cikin waɗansu hadisai. Na'am. Abubakar ibn Abi Quhafa ya ce allimni du'a na adu bihi fi salati, ya manzon Allah ka sanar da ni addu'an da zan rinka yi a cikin sallata. A ina kenan? Malamai suka ce a cikin sujada ko kafin a yi sallama ko immediately bayan an yi sallama. Kala sai manzo Allah ya ce kul ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa an faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ita ma addu'a ce mai sauƙi.
In dai kana son garaɓasa ko falala, to ga inda zaka ɗibi falala. Amma duk mutumin da ya ce maka wai kai alwala cikin dare saboda wai daren Rajab ne ko menene, ka zo ka yi raka'a 1000, ka karanta ya razzaku ya razzaku sau 1000, to za ka wayi gari da talauci don ka kauce wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan bai tabbata ba. Ka ɗauki abin da ya tabbata. Saboda haka annabi ya karantar da Abubakar ibn Abi Quhafa wannan addu'a: Allahumma ya Allah, inni zalamtu nafsi, lalle ni na zalunci kaina, zulman kasiran, zalunci mai yawa, wala yaghfiru dhunuba, babu mai gafarta zunubai, illa anta, sai kai kadai ya Allah. Faghfirli, don haka ya Allah ka gafarta min, maghfiratan min indi, gafara ta musamman daga wajenka ya Allah. Warhamni, ya Allah ka ji kaina, innaka antal ghafurur rahim, lalle kai mai yawan gafara ne mai jin kai. Kaga in kana son Allah ya gafarta maka ya ji kayinka, to ka riƙe addu'an da manzon Allah ya ba da babban masoyinsa a duniya, shine Abubakar ibn Abi Quhafa. Thani yasnaini iz huma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Wani hadisi bayan Imam Muslim, Imam Bukhari da Imam Nasa'i da Imam Tirmidhi da Ibn Majah da su ruwaito. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa an, astaghfiruka wa atubu ilai. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وما أدراك ما الحطمة؟ نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
All across ocean and